Littafin kawai za mu yi bayan Magrib, amma bayan la'asar za a ci gaba
السائل يقول
da wannan in Allah so ya yarda, in malam ya iso.
السائل يقول: ما الفرق بين الداعي والواعظ؟
نعم.
ما الفرق بين الداعي والواعظ؟
Wai menene bambanci tsakanin mai wa'azi da kuma mai da'awa? Mai wa'azi da mai da'awa mutaradifani ne, kalmomi ne biyu duka suna ƙarfafan juna. Wannan na zuwa a madadin wannan, wannan na zuwa a madadin wannan. Amma idza iftaraqa ijtama'a, wa idza ijtama'a iftaraqa. Tunda yanzu an faɗi su biyun duka, to za mu faɗi ma'anan wannan daban, wannan daban. Amma in kana magana kawai ka ce mai wa'azi, yayi, sai ka wuce, shine da'i, shine wa'iz ɗin. In kuma kana magana kawai ma ka ce wa'iz, kana nufin wannan ɗin. Kamar ka ce musulmi, ya shiga da mumini ciki da musulmi. Amma a sanda aka faɗi biyun, musulmi da mumini, to yanzu sai ka rabe, akwai bambanci kenan yanzu. To shine yanzu tunda an faɗi biyun, mai wa'azi da mai da'awa, sai mu rabe su. Menene mafi girman mai da'awa? Mai da'awa yana kira ne zuwa ga wani al'amari wanda yake na itiƙadinka, ko na gyaran wata maslaha ko mas'ala ta ilimi, sai a ce wannan da'i ne da kalmar da'awa. To ismu fa'il shi mai da'awan, da'i sunan mai aikin, tunda da'awa aikin, to mai yin aikin da'awa shine da'i. Amma mai wa'azi fa, daga alwa'az, shi kuma wa'azi wanda yawanci targhib da tarhib ne, a tsoratar da mutane akan girman laifi ko a kwaɗaitar da su su yi wani aikin alheri. To shi mai wa'azi nan ya fi ƙarfi. Shi kuma mai da'awa akan abin da yake kira kai, kan aƙida ko kan wata mas'ala ko kan wata ƙadiyya. To shine mai da'awa kenan, yana wa'azi, yana kira akan wannan fannin. Amma shi ko wannan yana tsoratar da ku akan girman zina da haɗarin da ke tattare da ita da irin azaban da aka yi ma mai yi ranar alkiyama. To wannan su ne wa'azi. Yawanci huɗuba, kamar huɗuban Juma'a, duk yana shiga cikin wannan. Kaji an ce wani khatib ne, mai magana ne, masu wa'azi kenan su. So da yawa ba su cika zurfi a ilimi ba, su bayani ne kawai da baki, za a zo a yi wa'azi a tafi. Amma da'awa kuma labudda a fito da shi da dalilan shi daga dalilin addini. To in ka rabe su, to ta nan za ka rabe. Amma wannan yana shiga nan, wannan yana shiga nan, saboda duka wa'azin da da'awar abin yi ne. To wanda yake yin wa'azi sai a ce wa'iz, wanda yake da'awa sai a ce da'i. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
السائل يقول: السلام عليكم، هل يجوز للمرأة أن تكون داعية؟
Shin ya halatta mace ta zamo mai wa'azi? Wa zai amsa mana? Ya halatta mace ta zama mai wa'azi? Na'am. Ai duk abin da aka kallafa ma namiji an kallafa ma mace. Amma in tana wa'azi, za ta yi wa'azi ne a cikin inda ya kamata ta yi wa'azi. Misali, mace ba za ta zo ta zauna a kujerar nan tana ma maza wa'azi ba, amma sai ta yi ma mata wa'azi. Yawa, akwai suna yi cikin rediyo, kuma Sheikh Bin Baz yana ganin ya juzu mace ta ilmantar din a haka in dai ta cika sharuɗa. Dan an ce wala takhda'na bil qawli fayatma'a allazi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. In an zo wa'azin ko mace za ta yi magana, Allah ya ce kar ta riƙa rangwada da muryanta. Irin muryan mata da wasa da suke yi cikin murya da dariya, kar ta yi. Wa qulna qawlan ma'rufa, magana sananniya kai tsaye za ta faɗa kawai, ba wani rangwada da murya, ba wani wallahi tallahi, ba irin wannan abin da suke. Sai mene? Wanda fi qalbihi maradun, wato zuciyar shi akwai ciwo, sai ya tsammanin wani abu.
Wannan matar tana da aure kuwa? Sai ya fara tunani. Ina kuna da nambanta? Za a riƙa mata fatawa. Wasu dai ciwo a zuci sai zai bi matar, kullum ana damunta da waya, saboda tana da rangwada, tana entertaining, tana ba maza dama, tana ba su dama su shigo cikin rayuwanta. Amma in tana magana gatsau kai tsaye, kaza da kaza da kaza, kaza la yajuzu, saboda faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce kaza. Shikenan. Kamar yadda
Sai shi bai san maraba ba.
Ya suke yi, suna yin wa'azi ne lafiya lau ko da wasa? Na wasa? Ayya.
Allah kiyaye. Wani lokaci guda ta je lahira. Allah ta huta. Suna dai
Wallahu al-musta'an.
السائل يقول.
Na'am.
Wani wai TV.
Na'am? Ya matsayinsu? Umuman, bari mu ɗauki fatawa mafi sauƙi-sauƙi, mu ce ya juzu a TV, amma ni na fi ɗaukan wanda yake na toshe kafa. Shi yasa ni ba na shiga cikin gidan TV, sai dai gidan rediyo kawai, saboda taswir da nake gudu. Amma mu ɗauki fatawa mai sauƙi-sauƙi kamar Sheikh Fauzan ya ce zai yiwu idan za a nuna shi ne live, mubashir, irin wannan zai yiwu. To mace sai tana gidan TV. Suka ce idan har za ta yi shiga cikakke na hijabi na musulunci, babu wani ado da za ta sa a baki ko ta buɗe kyawunta, ko son samu ma a ce za ta rufe da niƙabi, suka ce babu laifi. Sheikh bin Baz yana gani mace za ta iya ilmantar da mutane su fa'idantu. Kuma akwai wasu mata, amma yawanci za a ga dattawa ne masu shekaru, sun ilmantar da hadisi. Ciki akwai cikin malaman Al'imamu Zahabi, akwai mata wanda sun ilmantar da shi. Amma irin wannan karatu ne lafiyayye, ƙila za ka ga wata dattijuwa ce dama tana karantar da yara, shi kuma yana cikin yaran unguwa ko wani abu, sai ya samu fa'ida ciki misali. Irin wannan ana samu. Amma budurwa ta zo ta ce za ta ilmantar da su, ita ba miji, su ba mata, wasa za a yi a wurin. Kaga wannan sai an toshe kafa, ba a buɗe ƙofar irin wannan, dole sai an kula. Amma idan za ta sa hijabi ta shiga ta yi wa'azinta, insha Allahu ba matsala, in dai babu rangwada a magananta. Na'am.
نعم، السائل يقول قبل ذلك، jama'a, assalamu alaikum. Akan ka'idar mu, idan mutum kana da tambaya, ba mu son kai da malam ku yi haka ka zano. Sa'an nan ba mu son a saba ma ka'idan da muke tafiya kai. Allah ka ƙarshe. السائل يقول، في جملة الجنى بالعلم والعمل، كلمة الجنى.
Menene tambayan? Ina karanta text message da ya
يقول جنى بالعلم، الطيار.
Ma'anan kalmar jana din.
الجنى، نعم.
Kamar mu ce ba ta'addanci ba, amma ɓanna da aka yi ma ilimi da aiki. A wannan lokacin ne aka kawo illa. Illa shine wannan jana da suka yi, wato nau'in illa ne suka yi ma al'ilmu wal amal. Wato kalma da za ta, dan ƙa'idar fassara, babu wani harshe da zai shiga wani harshe daidai da daidai, sai dai ka kawo kalmomi na kusa. Wato nau'in jafa'i, nau'in laifi da za ka yi ma abu. To shine an yi ma ilimi da aiki laifi da irin wannan shagaltuwa da labaran siyasa da matasa suka yi da sunan fiqhul waqi. To a nan ne suka yi ma ilimi laifi. Shine ma'anan kalman jana ɗin. Insha Allah. Akwai abin nan, okay, sai mu tsaya nan insha Allah. Gobe in Allah ya kai mu sai mu, la'alla ba sai mun ƙara lokaci bayan Bayan isha'i ba ko?
Da alama za mu iya
Za mu iya kammala iyakan magaribanmu insha Allah. Dan da muna tunanin in Allah ya kawo ɗan uwa, to mu za mu yi da magariba zuwa isha'i. Amma muna gani mu ci gaba da yin haka. Ai muna da 'yan kwanaki kamar huɗu ko? Allah ya taimake mu. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.